Shi naturally ɗan gaye. Tun da Allah ya ƙagi manzon Allah ɗan gaye. Lallai a shafa da bai. Ga ƙamshi, ga shi baka hulun abin yin kwalli minan lahi. Mu'azzali ga gashinsa a taje minan lahi. Ga haske a goshi, ga cibiyarsa a yanke, ga shayinsa minan lahi. Su bakwai ne annaba kalinta da aka haifa da shayi yana ciki. Ras bayan haka ga shi santale ne mai zaratan gabai. Bayan haka ga shi da shara ma, ga kafarsa ta daidaita, yan yatsun sun haɗe, amma babban ɗan yatsun na ƙasa ya ɗan rabu. Ga shi nan ɗinsa ga wani gashi a kwakwance Muhammadu Rasulullahi. Ga ƙaurinsa a miƙe kwakwance da gashi sai na Rasulullahi. Daga ƙaurin har gwiwar babu tabo ko ɗaya saboda Muhammadu Rasulullah. In ka dubi fatar jikinsa ta fi fari kyau, ta fi ja kyau, an shayar da kyau, ta haɗe kyau, ka sadali, ka santali, mukalkali, kai ka ce gogaggen madubi, kai ta fi gogaggen madubi, yaya take koko, ta fi kuma gaban koko bayani. In ka gan shi iri ne top da ake gaya ma ga yadda ke ga shi mai dogon wuya, bayan dogon wuyan ga wuyan ya yi wani guru-guru na ƙauna, in ka dubi gurin ka ce ruwa ne, in ya juya ka ce alhariri, in ya ɗaga ka ce dinare, in ka duba duk ba shi ba ne kawai tsabar kyau ne. Ga wani gashi a kwance da a hayanan murassalan a shimfiɗe ki a baya, wa a hayanan makatuman an naɗe shi kamar zobe, wani yayin ka ga a gefen kunnensa, wani yayin ya rufe kunnen, ga ciko a nan ya yi wani iska daga shi ful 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 ful. Da haka ga shi ya kwanto ya tsaya tsakanin gidan manzon Allah, ga shi kuɗaɗɗen gidan zarkaɗa zarkaɗa. Duk da haka ta kusa ta haɗe, amma ba ta haɗe ba, tsawon karan hanci ya raba tsakaninsu. Duk da haka ga goshinsa da haske ya fi kowa sujjada, amma babu baki a goshin. Dan me ya fi ƙarfin dauɗa, sai dai dauɗa sai baya. Har ya sa idan goshinsa haske yake, babu tattara, babu tattara. Sabil fuskar doguwa ce, ga kuma su jaya jaye bulbul da su, ga karan hanci sarkaɗe ne, ga nan ya ɗan lotsa, ga kewayayyen baki, ga leɓen ƙasa ya ɗan yi tudu, yana da ɗan jare-jare da baki-baki, na sama ya fi jaye da baki, ga shi ɗan siriri, ga doguwar haɓa, ga tsinin haɓa, nan sumul, ga halakare wani kewayayye, nan ga gemun ya kwanta, ya yi lim, in ya yi murmushi sai ga wani tumbul ɗin soyayya ya lotsa, ga shi mai kuza ga gidaniya, farare kan ga su abun kwallacewa da Ubangiji, farin fari kakan, bakin baki siɗin, in ya limshe ya fi kyau mana, dan in ya limshe har wajen nan gashi gida ne yanzu yake. In ya buɗe ya ƙara kyau Muhammadu Rasulullah, dan baki dan gashin gidan yake haɗewa da gida, ga tsakiyar a kewaye bai taɓa kwanta ba, tun da gwadon Sayyida Aminatu har zuwa da Nana Halimatu Sadiya, har zuwa gwadon Fatimatu bintu Asad, har ya tashi ya auri Nana Khadija, har ya wafati a ɗakin Sayyida Aisha, ba wanda taɓa ganin gidan manzon Allah ya yi jaban sai kwanta Muhammadu Rasulullah. Duk da haka ka kalli manzon Allah, ga kunnensa shimfiɗaɗɗe jajaye, ga wuyansa miƙaƙƙe abin sha'awa, ga kafaɗu miƙau, ga haƙora a jere kan da san irin trimin ɗinsu aka yi. Tsakiya an yanka wata wushirya, haƙoran sama mufalladun mutafarriqa ne, a bambance a bambance suke. Na ƙasa an yi cif da su, ga siririn harshe zaliki mai kyau, harshen ma'aiki ya sha jada jada dan baki baki mai kyau, in ya miƙo ki wayo ne, in ya buɗe kuma wayo wayo Muhammadu Rasulullah. Haka kike in ya gan shi ya tsaya baka isa ka ce gajere ba, in ya tsaya baka ce zan kalele ba, in gajeru suka zo in ya zo sai zama daidai su kasu kunya, in dogaye suka zo sai ya haye su kasu girman kai ba. Gashi mai isa in yana tafiya ciccira, sannan duk isar dutse sai ya lotsa shi, kan ba kuma sai masa afuwa in ya zo akan rairayi ba ka ganin ma sawun sai na Rasulullahi. Wannan abu ya kura wa.